Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. Tare da ni Aishatu Badamasi Ahmad daga nan Fa'ida ta Kowa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. To idan masu sauraro ba su manta ba, muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji ta buɗe wa Muktar ƙofa yayin da ya dawo gida. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Shi ɗin ma a yau kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar akwai abin da ya mata kutse cikin farin ciki da walwalarta. Sosai fuskarta da jikinta baki ɗaya suka nuna gazawa da kasawarta. Gabansa ya faɗi saboda wani tunani da ya ɗarsu cikin zuciyarsa. A hankali ƙirjinsa ya dinga bugawa. Yarinya ce amma ɗabi'unta sam ba za ka kira ta haka ba. Tana da halin manya da dattaku da sanin ya kamata. Sai ta yi ƙoƙarin cilla duk wata damuwarta gefe guda ta karɓe shi kamar yadda ta saba. A yau ɗin ya sake sosai har ma yana tsokanar ta, amma ta nan fannin sai ta samu kanta da gaza amsa masa. Duk da murmushin yaƙi da take ta ƙoƙarin bin sa da shi, wani abu ne cunkushe cikin ƙirjinta. Tana ta kai kawun shirya masa abinci, yana ta binta da kallo. Babu shakka iya kula da miji ba wai mace mai karatun boko kawai ta iya ba. Shi ya yadda da wannan, komai na Sumayya a nutse yake. Ba za ka taɓa tunanin ba ta taɓa shiga aji ba face ajinsa. Shi ya koya mata yadda za ta yi karatu da rubutu. Rainonsa ce, shi ya raini abarsa. Ko motsi Sumayya ta yi ya san me yake nufi. Hakan ya sanya a yanzu kallon da yake binta da shi, karantar ta yake, duk wani motsi nata na gaya masa akwai damuwa mai yawa cikin zuciyarta. Hannunsa ya sanya ya riƙo ta lokacin da take duƙe tana shirin zuba mishi abinci. Sai ta ɗago idonta, take idanunsu suka gamu, ko bai yi magana ba, ta san me ke yawo cikin idanunsa. Sai ta narke, ƙwalla ta cika idonta. Janyo ta yayi, ta faɗa jikinsa ya rungume ta da dukkan hannayensa. Kuka ne ya ƙwace mata ba tare da ta shirya wa hakan ba. Bai ce mata komai ba har sai da ta yi mai isarta. Ya fuskanci zuciyarta ta soma sanyi sannan ya ce da ita cikin murya mai sanyi, "Me ya faru mai Sumi? Me ya same ki?" Cikin muryar kuka maganar na karkatse mata saboda shashshekar kukan da ke kawo wa muryarta cafka. "Ya Mukutar, yanzu saboda za ka yi aure kake ɓoye min? Me yasa baka gayan ba? Ya Mukutar, sai dai na tsinci zancen a waje." Shiru yayi, wuta ta ɗauke masa lokaci guda, zancen da yake ta faman ɓoye mata kenan. Shi kansa cikin awanni kaɗan maganar ta dagula masa dukkan wata nutsuwa tasa. Ina ga Sumayyar tasa. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Sumayya, bana son ki tada hankalinki kan wannan maganar. Ni Mukutar a yanzu bana sha'awar ƙara wani aure, ke ɗaya Sumayya kin ishe ni, kuma babu wanda ya isa ya sa ni dole tunda ni zan zauna da ita." Da sauri ta ɗaga kanta daga ƙirjinsa, tana dubansa tana kaɗa kanta. "Ko ba jima ko ba daɗe dole ya Mukutar sai ka ƙara aure. Ko da ba ka da muradi ‘yan uwanka za su tursasa ka, tunda na kasa samar musu da abin da suke buƙata. Na kasa haihuwa." Ta ƙarasa maganar kuka na sake ƙwace mata. Da sauri ya sanya hannun shi ya rufe bakinta. "Subhanallah, Sumayya, ina ilimin addininki ya tafi? Allah kaɗai ke bada haihuwa. Kin sani na sani, kowa ma ya sani, sai dai kawai ya take saninsa. To saboda haka babu wani sake auren da zan yi. Mu bar wa Allah lamuransa har zuwa lokacin da ya ga damar bamu." Ta lura da gaske Mukutar yake, ba za ya karɓi auren da aka bashi ba, wanda hakan daidai yake ya ɗebo baƙin fenti ya yaɓa mata a idanun 'yan uwan shi. A yanzu ma tana rakawa ne kawai da yanayin dangantaka da alaƙar su. Ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta wani da ya jiɓance shi a gidansu da zummar ziyara ba. Kawaici kara ya kanarta ne kawai ya sa ba ta ɗauki lamarin a bakin komai ba, ta riga ta sani ta kuma yi imani da shi shine dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ji take a jikinta wannan ce kaɗai dama ta ƙarshe a gare ta da za ta dawo da kyakkyawar alaƙar da a da can baya take tsakaninsu. "Ya Mukutar," ta kira sunansa, bata tsumayi jin amsarsa ba, ta ɗora da cewa, "Don Allah don annabinsa, kada ka yi min haka, kada ka ce ba za ka karɓi auren nan ba. Sumayya, ba na so kuma ba zan karɓa ba. Ba ni da buƙatar ƙarin aure a yanzu haka, domin babu abin da na nema na rasa ga matata," ya faɗi yana duban ta kansa tsaye. Rasa me za ta ce masa ta yi, saboda yadda ta ga ya tunzura kamar ta soke shi da allura. Ƙarar wayarsa ce ta sanya shi mai da idanunsa kan wayar, har ta ƙaraci ringin ɗinta ta katse bai.
Ɗaga ba. Tana katsewa wani kiran ya sake shigowa, sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. "Hello," aka faɗa daga can ɓangaren. Ko bata ga sunan mai kiran ba, ta san yaya Yohanasu ce. Tana jiyo muryarta tar kasancewar tana jikinsa. "Assalamu alaikum," Muktar ya faɗa. "Sai yanzu ka ga damar ɗaga kiran nawa, hamshaƙi," ta faɗa cikin faɗa. "A'a, ba haka ba ne." Ta katse shi da sauri ta hanyar faɗin, "Ba wannan nake son ji ba. Mun yi maganar yarinyar nan Fa'iza, na ji shiru baka ce komai ba." Ransa ya sake ɓaci fiye da ɗazu, har yanayin fuskarsa ya sake nunawa fiye da ɗazu. "Yaya, ki yi haƙuri, ina ga gaskiya gwara kawai a bar maganar nan. Kada in zama silar ɓata zumuncinku ke da ƙawarki, domin a gaskiya bani da sha'awar ƙara aure a yanzu. A yanzu haka matata babu abin da na nema daga gare ta na rasa." "Iye, ni Muntari kake gaya wa haka? Kai kuwa ka rasa komai daga matarka. Shekarar ku nawa tare, ko ɗan yatsa ta taɓa haifa maka? Hala ma haka Sumayyan ta ce ka faɗa min kenan ko?" "Babu ruwanta yaya, hasali ma bata san da zancen ba. Banda yanzu ni ne kawai bani da ra'ayi." "Muntari, ka bi ni a hankali, idan na yi maka baki fa sai ya kama ka wallahi. Kai ka sani, aure kuma babu fashi wallahi azim, mu zuba ni da kai da ita ƙaramar alhakin Sumayyar. Mu ga wanda zai kai ƙasa. Banza shashasha kawai solo biyu. Yarinyar da a haihuwar tumaki ka haife ta zaka tsaya tana juya ka kana tsoronta." Ƙit ta kashe wayar daga faɗin haka. Tuni Sumayyan ta yi nisa a duniyar kuka, so ta yi ma ya sake ta ta zauna ƙasa ko ta kwanta ko za ta fi jin daɗin yin kukanta son ranta, amma ya ƙi sakin nata. Cikin jarumta da haɗiye kukan nata ta dube shi. "Ya Mukutar, wallahi ka ji ni ma na rantse ƙarin aure gare ka babu fashi. Mukutar, kana ƙaunata da gaskiya kamar yadda ka faɗa, wannan kawai ya ishe ka ishara ka gane kashin kaji kake shirin sake yaɓa min bayan wanda na goga a baya. Saboda haka ya zama dole ka yi wa yaya biyayya tunda mazaunin mahaifiya take a gare ka." Tana gama faɗar haka ta miƙe daga jikinsa ta shige ɗakin gadonta. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya a cikin littafin Kundin Ƙaddarata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ci mu da ci gaban wannan littafi. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta kuma na tace, da tallafin Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.